بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الداعي إلى بابي الموفق من شاء لصوابي، أنعم بإنزال كتابي يشتمل على محكم ومتشابه، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، وأما الراسخون في العلم فيقولون آمنا به. أحمده على الهدى وتيسير أسبابه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة من عقابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل الناس عملا في ذهابه وعيابه، صلى الله عليه وسلم، وعلى أبي بكر أفضل أصحابه، وعن عمر الذي أعز الله به الدين واستقامت الدنيا به، وعلى عثمان شهيد داره ومحرابه، وعلى علي المشهور بحل المشكل من العلوم وكشف نقابه، وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ‘yan musulmi da muka hallara a wannan bagiri mai albarka, a wannan gari mai albarka, garin Kandi, jamhuriyar Benin. Wa musulmi, mu ne muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda a cikin rahamarsa da tausayinsa ya yi mu a cikin bayan shi da za su ga wannan rana mai albarka, rana ta Asabar, ranar Juma'a. Yau muna 13 ga watan Safar, miladiya haihuwar Annabi Isa, 13 ga watan Safar, hijira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1444, wanda ya yi daidai da yau tara ko? 9 ga watan September, October, September ko? Ga watan September, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara ta 2022. Yan wa musulmi, tun daga bakin manya-manyan malamanmu, musamman madugun wannan gayyata Sheikh Abdulkadir, da kuma ɗan uwa yanzu da ya ƙare mana karatu a Sheikh Idris, da sauran malamai da shugabanni. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya samu yi wannan aiki, Allah ka samu yi danka mu bari danka. Allah, muna bara, muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu ga baki ɗaya. Allah, kada ka samu ɓata bayan ka karɓa. Yan wa musulmi, mu ne muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Ba da jimawa ba, ina ganin wajajen ƙarfe 11 na safe, na je mu yi bankwana da mahaifina a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu. Zai tafiya, zai je ƙasar Egypt, Misra, daga nan ya wuce Saudiya wajen umara. Na ce mai muku in Allah yadda za mu je ƙasar Benin, za mu je Kandi da Banikwara. Ya yi muna fatan alkhairi da addu'a, kuma ya ce idan muka zo mu karanta muku sallama, yana gaida mutanen Kandi. Ya Rabbi, muna roƙonka wannan gari Allah ya sanya albarka a cikin shi. Allah ka wa mutanen wannan gari albarka. Allah ka ƙara kawo kwanciyar hankali a ƙasar Benin gabaki ɗaya, Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen musulmai.
Da suke fama da fitintunun tashin hankali na ta'addanci, ya Rabi, muna roƙonka Allah ya kawo mana ƙarshen wa'annan fitintunun gabaki ɗaya. Allah ya sa mu cika da imani. Alaramma, a cikin Suratu Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wasu siffofin shi, sannan ya ba bayan shi umarni saboda cika iko da yake da su gare su, sannan kuma ya faɗi wani suna nashi. Allah ya ce rabbus samawati wal ard.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته.
Hal ta'lamu
هل تعلم له سميا؟
wa yaqulu al insan
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
awala
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
fa wa rabbika.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Baka iso ba.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce rabbus samawati wal ard. Allah shine ubangijin sammai da kasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu, tun daga mu da Allah ya halitta mu banu Adam, da dabbobin da Allah ya halitta, da itace da duwatsu. Allah ya ce shi ne Ubangijin samman ma baki ɗaya, ƙasai shi ne Ubangijinsu, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu, abubuwan da suke a cikinsu, ba wanda yake da iko da su in ba Allah ba, mulkan wa khalqan wa abidan. Shi yasa da Allah ya nuna wannan ƙarfi nashi da mulki nashi, sai Allah ya ba bayan shi umarni ya ce fa'buduhu, ku bauta mishi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu umarni akan mu bauta mishi. Shi yasa Allah ya gaya muna dalilin halittar mu da ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ma uridu minhum min rizqin.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Inna Allaha huwa razzaqu.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Alaramma, menene dalili da yasa Allah ya ce mu bauta mai wanda shine ya cancanta da abota mai? Ka koma a cikin Suratul Baqara, Allah ya nuna muna wasu abubuwa, ya gaya muna wasu abubuwa da ba wanda ya cancanta a bauta ma in ba shi ba. Dalilin wa'annan abubuwa ko su kaɗai ya kamata ɗan adam ya gane babu wanda ya kamata ya bauta ma in ba Allah ba. Sai Allah ya kira mutane ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم. اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah ya kira bayin Allah gabaki ɗaya, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Allah bai keɓance Zabarmawa ɗaya ce ya ayyuhan Zabarmawa ba, sai ce ya ayyuhan nas. Bai keɓe Fulani ba, ya ce ya ayyuhal Fulaniyun, don saboda ɗan adam ya gane kira ne Allah ya yi gaba ɗai. Babu wata ƙabila ta Fulani wadda Allah bai kira ba, babu wata ƙabila ta Zabarmawa da Allah bai kira ba, babu wani Balarabe da Allah bai kira ba, babu wani Bahaushe da Allah bai kira ba. Dukkan wanda yake ban ƙasa sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Kira ne Allah ya yi. Da ya ga dama sai ya ƙyale mu, wallahi ba zai kira mu bauta mai ba. Kuma in aka koma gobe kiyama kuma ya azabtar da kai akan baka bauta mai ba. Amma saboda tausayi da rahama ta Allah ga bayin shi, sai ya kira bayin shi ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Allah ya ce ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma ubangijin nan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, ya halicci waɗanda suke gabaninku. Ka tuna an yi zamanin da babu kai, an yi zamanin da babu mahaifinka, an yi zamanin da babu kakanka, an yi zamanin da duniyan ma gabaki ɗaya babu kowa a cikinta. Allah ya ce to ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma ubangijin nan da ya halicce ku. Ka dibi tsarin halitta da Allah ya yi ma. Lokacin da miji da mata suka sadu, kowane maniyin da a jiki ne ƙoƙari yake ya wanke ƙasantar shi yake gani. Amma saboda rahama ta Ubangiji, Allah ya ɓoye wannan maniyin da za a halitta ka da shi. Ka zauna wajen wata 9, Allah na ta ƙoƙari ya za a yi halicce ka. Shi yasa Annabi ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu 'alaqatan mithlu dhalik, thumma yakunu mudghatan mithlu dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak fayunfakhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa 'amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Annabi ya ce fa wallahi alladhi la ilaha ghairu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhulaha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli aljanna fayadkhulaha. Kadiba ka gani, wata 9 ana ta ƙoƙari, ga ka cikin cikin mahaifiyarka, bancin kana cikin cikin mahaifiyarka ga zafin ciki ga zafin mahaifa. Lokacin ba wani duniya da ya isa ma wani abu in ba Allah ba. Kana nan ana ta ƙoƙarin ya za a halicce ka. Da ka tashi fitowa kuma Allah ya busa ma rayuwa. Da ka fito kuma da Allah ya ga dama sai ya baka ɗiɗɗiɗɗi, baka ji, baka gani, baka iya tahiya. Amma duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce ka sai baka ji, ya baka gani, ya yi ma ni'ima ta ƙafafu, ya baka hannuwa, ya baka test na abinci yadda za ka lasa abinci ka ji daɗi ne. In mai ɗaci ne ka gane ɗaci, in mai zaƙi ne ka gane zaƙi. Duk wannan ni'ima ce wadda Allah ya yi ma wanda babu mai iya ma ita. Yau mu dibi wa'annan kunnuwan guda biyu. Duk duniya idan naka sun ka lalace babu wasu da za a sake sama, sai dai a ce ka yi hankuri. Saboda kuma da Allah ya tashi kunnuwan Sai zamanto duk fatar da a jikin mutum ba wadda ta kai wannan laushi, saboda idan ka tashi bacci su lankwasa yadda ya kamata. Da Allah ya ga dama sai ya masu yadda hannunka yake da ƙarfi, ya yi su kamar katako ko ƙarfe, ya zamanto ba za ka iya bacci samansu ba. Amma rahama ta Ubangiji sai ya masu yadda suna iya lankwasawa duk yadda aka so su. Kuma ba komai yake buƙata gare ka ba akan waɗannan abubuwan da ya ma. Shi yasa Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a.
الله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ya fitar da ku daga cikan nan mahaifanku. Ko da Allah ya fitar da ku la ta'lamuna shay'a, ba ku san komi ba. Amma da haka waja'ala lakum as-sam'a wal absara. Allah ya sama ji, ya sama gani, ya baka zuciya ba dan komi ba saboda ka gode ma Allah da wa'annan ni'imomin da ya ma. Ka je asibiti ka gani, akwai wanda yau fiye da shekara 10 yana nan kwance baya iya tashi. Shekaran jiya na ga bidiyon wata baturiya ce ina ganin ta kwashi kuɗi a cikin jakunkuna manya ta je asibiti da su. Ta ce ma likita ga dukiya nan ka ɗoka, ni ba abin da nika so illa ka bani lahiya. Kai ga ka Allah ya baka lahiya. Wani gashi da manya-manyan gidaje, amma Allah ya hana mishi haihuwa, kai Allah ya baka. Wanda da za a tambaye shi cewa zai yi dukiyar nan da Allah ya bashi, ya yadda ya hannunta ma ita ga baki ɗaya, Allah dai ya bashi zuriya. Kai kuma Allah ya baka. Me ya kamata ka yi? Ka gode ma Allah. Bancin Allah ya yi wannan ni'ima gare mu, sannan bancin Allah ya ce ya ayyuhan nas wa'budu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha. Allah nan da ya shimfiɗa muku ƙasa, was sama'a bina'an, Allah ya ƙaga sama, wa anzala minas sama'i ma'an, sai Allah ya saukar da ruwan sama. Da Allah ya ga dama sai ya saukar da ruwan sama kamar yadda duwatsu suke, kuma ba wanda ya isa ya ce don me Allah ya yi. Yau ku diba, ko ɗazu muna magana da Sheikh Abdulkadir, yana gaya min tun da safe ana ruwa. Wa'inda suka taɓa zuwa umara ko hajji a cikinku a Saudiya da Madina, ku je ku bincika ku jiya ruwan da ake yi a kan da Saudiya na samun su ba ta samun su. Nan ne inda ɗakin Ka'aba yake, inda ɗakin da Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا.
Wa man dakhalahu, waje ne da Allah ya ce duk wanda ya shiga haramin nan da kuke gani kana amina, amintacce ne. Amma ruwan da kan da ke samu Makka ba ta samu su. Ruwan da ake yi a nan Kandi, Madina ba ta samu su. Kuma gari ne inda kabarin annabi yake, gari ne inda annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rayuwar shi. Amma ku diba ruwan da kuke samu ba su samu.
Abincin da kuke nomawa ba su noma iri ne. Ku noma abin nan mi take suna kaɗa, ku sa masara da sauran abubuwa. Waɗanda suka je ƙasashen Larabawa sun gani Allah bai ba su ƙasa wadda take ake iya nomawa ba. Yau da za a binciki shugaban wata ƙasa, me kake buƙata ga Kandi, cewa zai babu abin da yake so. Ƙasar da Allah ya ba Kandi, in suna sayan mai, in kuna sayan mai da ita, ya sa a zo a ɗibe ta da jiragen sama a kai ƙasa a shimfiɗa saboda a yi noma. Amma wa anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwan sama, aka ba ku ruwa, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Bancin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku ruwan sama, ya baka lafiya, ya baka ji, ya baka gani, ya baka sutura, ya baka abinci, ya yi ma ni'ima ta lafiya, ya baka mulki, ya baka ilimi. Dukkan waɗannan abubuwa Allah ya yi ma da ya saukar da ruwan sama, gashi kuna noma abin da kuke so ku nema na abinci. To dukkan waɗanga abubuwa da Allah ya yi, shin wai Ubangiji don me kai muna waɗannan abubuwan? Kamar an tambayi Allah, menene dalili da yasa Allah ya halicce mu, bancin ya halicce mu, ya ƙaga sama, ya ƙaga ƙasai, ya yi muna ni'ima ta ji, ya ba mu abinci, wai Ubangiji menene kake buƙata ga bayinka? Allah ya ce abu ɗaya ke buƙata. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sanya ma Allah kishiya. Shine Allah baya da buƙata gare ku mutanen Kandi. Shine Allah baya buƙata, yake buƙata ga mutanen duniya, kada su haɗa wani da shi a wajen bauta. Shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce. In ba mu manta ba, a farko Alaramma ya jawo muna aya. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da mutum ba face don su bauta min. Allah ya ce bancin ya faɗi haka ya ce wallahi ma uridu minhum min rizqin. Allah baya da buƙata da ɗiyan da ya baka. Allah baya da buƙata da suturar da ya ma, bai da buƙata da mulkin da ya baka, bai da buƙata da dukkan wani abu naka na rayuwa. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Baka da abin da zaka iya ba Allah wallahi. Abu gudana Allah yake so shine ka tsaya ka bauta mai, kuma bautan nan ka bauta mai shi kadai. Shi yasa daga cikin abubuwan da ake ce ma bauta, ba wai ɗan adam kawai ya ce wai shi musulmi ba ne. Musuluncin ya kalmar shahadar take, ya ya kamata ka je da addininka. Wallahi duk wani abu da kake gani na duniya, komi sallarka, wallahi inda ya kawo mana ita illa rashin yadda da Allah da ba a yi. Saboda za ka ga mutum lokacin da ya rasa, maimakon ya koma ma Allah, ya nemi arziki a wajen Allah, amma ba zai iya koma ya nemi arziki a wajen Allah. In dukiya kake buƙata, ta yi haɗa ma Allah, wallahi shi yake da abin da zai baka. Shi yasa a cikin hadisul Qudus